Ake bin sa. Duka duka ba ma lissafin makaji ban ba tun daga farko. Kaga Albani marigayi na Najeriya, in ka bi shi wuta za ka yi. In ga maka gaskiya kenan. Can Jafar, in ka bi shi wuta za ka yi. Sai waye? Rijiyar Lemu, in ka bi shi za ku shiga rijiyar jahannama, wallahi tallahi. Dole sai ka gane. Karkawi ko in ka bi shi ka san me zai faru. Haifa in ka bi shi ka san me zai faru. Shugaban Izala A and B, Jingir da waye suna ɗayan can, Balalau, wallahi in ka bi su wuta za ka yi. Da ta Idris, in ka bi shi wallahi tallahi wuta za ka yi. Idan ka bi Fatamu da ba malami ba ne, ku ne ba lokaci, ba malami ba ne, ba a sa shi a lissafi. Musamman yana cikin dai cikin bayin Allah ne, shi ma awam ne duka, ku dai ɓata hanka lokaci. Yawwa, shi wannan ba ma na sa shi a lissafi. Sai wani malami ya rage a Najeriya, Abdullahi Gadon Kaya, wallahi in ka bi shi wallahi Gadon Kaya za muku a wutan jahannama, wallahi tallahi. Dole fa mu gane wannan, ba malamin da ake bi. Ana bin maganan malami ne in ya dace.
To.
Alhamdulillahi, alhamdulillah, ‘'yan uwa, kamar yadda kuke gani, man garasa kairan hasada kairan, wa man garasa sharran hasada sharran. Wanda ya shuka alkhairi zai girba alkhairi, wanda ya shuka sharri zai girba sharri. Balalau, kun ga abin da kuka shuka da hannunku ko? ‘'Ya'yanku daga cikinku, yadda kuka yi hawan ƙawara kan Shehu Tijjani. Kabiru Gombe, yadda kake hawan ƙawara kan Shehu Tijjani, kan Shehu Ibrahim, kan Shehu Ɗahir Bauchi, gashi yanzu ɗan da kuka haifa daga cikinku, ɗan da kuka haifa daga cikinku ya zo yana mayar muku da abin da kuka girba na sharri. Yanzu saboda Allah, cikin ɗalibai na sufaye ‘'yan ɗariƙa, wa ka taɓa ji a cikin ɗaliban ɗariƙa na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko na Shazaliya ko na Rufa'iya, wa ka taɓa ji wanda ya zo yana cin mutuncin malaman shi haka? Wahabiyanci mun gaya muku ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Domin addinin ku addini ne na Yahudanci, addinin da babu ladabi a cikinsa. Gashi yanzu wannan yaro ɗan izala ne. In ka ga dama kira shi ɗan izala. Idan ka ga dama ka kira shi ba wahabiye, idan ka ga dama ka kira shi ba salafi, daga cikin ku yake, amma yanzu ya zo ya tabbatar da cewa duk wanda ya bi ku ɗan wuta ne. Kun gama cewa Shehu Tijjani ɗan wuta, kun gama cewa Shehu Ibrahim ɗan wuta, kun gama cewa Shehu Ɗahiru Bauchi ɗan wuta, kun gama kafirta mana shehunnan mu, gashi yanzu Allah ya kawo mai rama ma shehunnan namu a cikin ku. Eh, wannan karama Shehu Tijjani ta bayyana. Balalau, kun ga abin da kuka shuka ko? Kun ga abin da kuka shuka ko? Kabiru Gombe, kun ga abin da kuka shuka da hannunku ko? Sambar Gacikun, kun ga abin da kuka shuka da hannunku ko? Eh? Yahaya Jingir, kun ga abin da kuka shuka? Kun ga irin koyarwar taku ko? Ɗanku ne, ɗalibinku ne, koyarwar ku ce. Gashi yanzu ya tsallake kan sufaye ma ya ce ku kanku kafirai ne ma, duk wanda ya bi kuma ɗan wuta ne. Gashi ɗanku ne da kuka haifa da cikinku. Ina haifan? Ina Jalo Jalingo? Dr. Idrisu, kaga abin da kake yi wa waɗansu, gashi tun kamun ka mutu Allah ya kawo cikin ƴaƴanku suna mai muku da martani ko? Dr. Idrisu, ka kafirta wanda ka ga dama, gashi yanzu wannan basalafe ne. In kai ɗan salafiya ne, wannan yaron basalafe ne, mazhabar ku ɗaya, matafiyar ku ɗaya, addinin ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya. Gashi ya zo ya ce Dr. Idris, wallahi duk wanda ya bi ka, kai da kake da awan tauhidi, har suna kiran ka daktan tauhidi ko? To ga ɗalibin ka ɗan salafiya ya ce duk wanda ya bi ka wuta zai tafi. To alhamdulillah, ƴan uwa, kun ga Allah ya matsa bakin su ko? Yanzu gashi ɗa daga cikin su ya zo ya tona ma aƙidar su asiri cewa ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Wallahi wahabiyanci in ka duba automatically gabaki ɗaya ba Allah a cikinta, ba Annabi Muhammadu a cikinta. Misali, mu duba hadisin da Bukhari ya fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Aliyu garin Yaman. Ka je ka jaddada musu musulunci. Ka je ka faɗakar da su. Sayyidina Aliyu ya je garin Yaman, ya jaddada musulunci, ya jaddada imani, ya faɗakar da su. Mutanen Yaman, saboda tsabagen jin daɗi, mutanen Yaman suka aiko wa da manzon Allah kyauta na zinari a cikin fata. Da Sayyidina Aliyu, zakin Annabi, kanin Annabi Muhammadu, wanda hubbuhu alamatul imani wa bugduhu alamatul nifaqi.
San Imamu Ali alamar imani, kin Imamu Ali alamar munafunci. Wanda Annabi ke faɗa cikin haƙƙinsa, la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun. Ya Ali, ba mai son ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. Duk wanda kaga baya son Imamu Ali munafiki ne. Bai da hazzul islam a cikin zuciyarsa, duk wanda bai son Imamu Ali. Wanda Annabi ke cewa Aliyu minni wa ana minhu, ni Ali ne, Ali ni ne. Wanda Annabi ke cewa man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga. Alin nan wanda shine kanin Annabi Muhammadu, wanda ma abadal asanama, bai taɓa shan giya ba, walam yasjud lil ausani. Manzo Sayyidina Ali bai taɓa magunki sujjada ba. Sayyidina Ali ya zo da wannan zinarin a cikin fata, da ya zo ya miƙa wa manzon Allah, faqasama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya raba wannan zinarin zuwa waɗansu ɗaiɗaikun mutane. A cikin sahabbai a lokacin akwai wani wanda shi rabon Annabi yadda ƙasar rabon Allah ne, in Allah ya ga dama zai halicci Hassan da Husainu, ya azurta Husainu ya bar Hassan da talauci. Ba za ka ce kuma Allah ya yi zalunci ba. Inna Allah la yazlimu misqala dharra, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimuna. Haka rabon Annabi irin rabon Allah yake. Annabi ya ɗebo wannan zinari ya raba tsakanin arba'ata nafarin, qassama ila arba'ati nafarin, mutane huɗu, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. A wata ruwaya kuma sun fi haka. Sai aka ci sa'a wanda suke kewaye da manzo Allah, sahabban Annabi, akwai wanda shi yana so a bashi kuma Allah bai tsaga rabon da rabon shi ba. Imam al-Bukhari sai siffanta to wahabiyanci gabaki ɗaya daga tsatson wannan mutumin ta fito. Wahabiyanci ba wannan mutumin da ya ma Annabi rashin kunya a gaban Annabi, wallahi alazim, wahabiyanci daga tsatson wannan mutumin ya fito. Kuma su ne ila yawmina haza, su ne zaka iya kiransu wahabiyya, zaka iya kiransu izala, sannan zaka iya kiransu salafiya, domin la khaira fihim, babu alkhairi a cikin su, wala adaba fihim, ba ladabi. Ya haƙiru sagirul kabira, babba yana wulaƙanta babba, wa yazlimul kabiru sagira, babba yana zaluntar ɗan ƙarami, ƙarami kuma yana wulaƙanta babba. Wannan ita ce addinin wahabiyya, aqidar su kenan, Malam Salisu. Faqama rajulun, sai wani mutumi ya miƙe, mahaluqur ra'asi, hadisin ya ce kanshi a aske, kassul lihiyati, ga dogon gemu, dogon gemu. Haka siffa kamar irin siffan mutanen kirki, haka zaka riƙa ganin wahabiyawa, siffa su kamar siffan mutanen kirki, amma aiki su aiki ne na ainihin fajirai fasikai. Mushmirul izari, ya dangala wando. Dan Allah Malam Salisu, wannan siffan wa take siffantawa? Siffan wahabiyawa ne. Kun san me wannan bawan Allah ya gaya wa Annabi? Yace ya Rasulullahi, i'dil, kayi adalci, nanu aula minhum bi hada, au kama kala, mu muka fi cancanta ka ba mu wannan abin, ba waɗanda ka rabawa ba. Ya nuna babu adalci a wurin manzon Allah. Faqama Umarun, a wata ruwaya faqama Khalidun ibn Walidun, sai Umar ko Khalidun dan Walidu sai ya miƙe, ya zara takobi zai cire mai wuya. Sai Annabi ya ce mahalan, dakata ya Umaru, yakhruju min daida'i hadha qaumun, zai fito daga tsatson wannan mutumin da ya rena ni, ya gaya magana banza mai kama da wahabiyawa, ya tuluna kitaballahi raɗaban, zaka ji suna karatun littafin Allah ɗanye, murya mai daɗi. In tahqiru salataka ma'a salatihim, sai ka wulaƙanta sallanka in ga yadda suke sallah, zaka wulaƙanta masallacinka in ga irin nasu masallacin. Sai manzo Allah ya ce la yujawizu aymanuhum hanajirahum aw taraqihim, amma imanin su bai wuce makogoran su ba. Law adaraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum, da sai na yaƙe su, qatala adin wa samudin, irin kisan da aka mai adawa da samudawa. Dan Allah al'umma ku yi adalci, ku yi alƙalanci. Wannan hadisi da Allah wa yake siffantawa? Ƴan ɗariƙa ko wahabiyawa ko ƴan salafiya? Wa'innan yaran su ne iyayen a haka suka ɗaura su a bisa girena na gaba, kuma sai gashi Allah ya kawo ƴaƴan daga cikin su, ƴaƴansu, jikokinsu, sun ce dukkan su duk wanda ya bi wa'innan, kaga ya lissafa, ya ce Abdallah Gadon Kai, duk wanda ya bi shi za a musu gadon kai a cikin wutar jahannama. Yace Ya ce Yahaya Jingir, duk wanda ya bi Yahaya Jingir dan wuta ne. Wannan yaro ya ce Balalau, duk wanda ya bi Balalau dan wuta ne. Yace Kabiru Gombe, duk wanda ya bi Kabiru Gombe dan wuta ne. Yace Dr. Idrisu na Bauchi, duk wanda ya bi Dr. Idrisu dan wuta ne. Yazo ya ce Fantami ma jahili ne, awwam. Kun san me ma'anan al-awwam? Jahilin da yafi kowa jahili shine al-amma, shi ake kira al-awwam ko al-ummiyu, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Gara man an ce maka aljahilu, wataƙila jahiltal qur'ani, qur'ani ne ka jahilta, ka iya wani irin rubutu ko wani irin karatu, za ce maka aljahilu. Amma an ce maka al'ummiyu, wanda bai iya rubutu ba kwata-kwata, bai iya karatu ba. To sai ya ce wa ma Fantami ai yana daga cikin awwam, jahilan da ba su iya karatu ba, su iya rubutu ba. Kaji ba wahabiya ba salabe dan izala yake faɗan wannan ga malamansa. Yace haifan in ka bi haifan ma dan wuta ne kai. Yace Abdallah Gadan Kaya in ka bi shi dan wuta ne kai. Yace Albanin Zaria in ka bi Albanin Zaria marigayi dan wuta ne kai. Duk sai da ya lissafo malaman nan tukunne ya kora su zuwa ina? Wuta. To wannan sunnan iyayen shi ne da kakannin shi wanda sun sha kiran sunan Shehu Tijjani su kore Shehu Tijjani wuta. Har ma zaka ji Kabiru Gombe yana cewa daura mai kaulasa. Sunnan iyayensu ne irin su Balalau da suke kora Shehu Ibrahim zuwa wuta. Sai gashi karamar Shehu Tijjani ta yi tasiri, ƴaƴansu na cikinsu sun zo suna kafirta su, ko muna kallo muna dariya. Muna kallo muna dariya. Wahabiyanci bari ku ji, su ne mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. In kaga wahabiyawa jikinsu zai burge ka. Wa iya qulu tasma, amma in suna magana tsaya ka saurara. Ka annahum kushubun musannada, kai ka ce wallahi tallahi wata azara ce jinginanniya da aka jingine ta, maganar nasu kaushi ne babu daɗi. Zagin mutane da cin mutuncin mutane, wannan shine addinin wahabiyanci. To gashi Allah ya kawo mai ramawa daga cikin gidanku, mai ramawa Shehu Tijjani, mai ramawa Shehu Ibrahim daga cikin gidanku. Shehu Tijjanin ba kwa san shi, a bar mana kayan mu. Shehu Ibrahim ba kwa so, a bar mana kayan mu, namu ne, a bar mana kayan mu. Shehu Ibrahim namu ne, a bar mana kayan mu. Shehu Tijjani namu ne, a bar mana kayan mu. Yau in ka taɓa waliyan nan, Allah ne bai faɗa, man adali waliyan faqad azantu bil harbi, a cikin hadisul qudsi, duk wanda ya kiyayya ga waliyina, to ni na mai izini ya zo mu yaƙi ni da shi. Kuna ganin yaƙin Allah wasa ne, Malam Salisu? Yaƙin Allah wasa ne? To gashi kun ba gani yaƙin tun a duniya Allah ya fara turo muku ƴaƴanku suna tsine muku, suna kafirta ku yadda kuka kafirta waliyan Allah, bayin Allah masu ibadan Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa'innan mutanen in ka ji suna magana, kai ka ce azara ce wacce aka rataye ta, saboda maganar nasu kaushi take da ishi ba daɗi, su kafarta wanda suka ga dama. Annabi kuma ya ce in ba ku gane su ba, yakhruju fi akir zamani aqwamun fa'ilun, wasu mutane za su fito a ƙarshen zamani, hudasawul asanani, masu ƙananan shekaru, sufahawul a'lami, wawaye, yaquluna min qawli khairil bariya, maganan su za su ce mafi alkhairin halitta ya faɗa, annabi ya faɗa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya quluna min qawli khairil bariya, zaka suna cewa qala Allahu qala ar-rasul. Annabi ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum, amma imanin su bai wuce makogaransu ba. Zaka ji suna faɗan cewa Allah ya ce, annabi ya ce, amma bai wuce makogwaro. To ga su nan wa'annan, wannan hadisin shi ma an ka duba za ga ba wanda yake siffanta maka sai wahabiyawa, izala, salafiya. Su wannan hadisin ke siffantawa. Annabi ya ƙara gaya mana in fa baka gane su ba, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abgadul ibadi ila Allah, bayin da Allah baya so, man kana saubahu khairan min amalihi, wanda aikin shi, wanda kayan shi yafi aikin shi kyau. Za ka gansu kullun kyal kyal kyal, an ta kuna siyabu siyabal anbiya, kayan shi da kasan kayan annabawa. Za ka kayan yan izala, kayan wahabiyawa suna shiga irin kamar wasu bayin Allah na kirki. Annabi ce wa amalu amal jabbari, amma aikin sa ɓoye aiki ne na yan iska, fasikai, fajirai. Ina irin su Balalo masu zuwa su gina hotel a Abuja, suna ansan kuɗin fata, wai za a gina ɗakin baki. Ɗakin baki ya sunan ɗakin baki, masaukin baki, hotel. Shekaru 2 3 haka suka tattara fatan mutane na sallah, suka ansa, suka gina hotel. Duk yadda aka gina gidan baki, ko ka ko kaso, sai an zo an yi zina a ciki. To su Balalau sun gina wurin da ake yin zina a Abuja. Shugaba ne?
Sun ansa kuɗin fatan mutane, shi yasa shekara ɗaya biyu muka yi ta shela a daina ba su wannan fatan, domin wannan fatan sun tara kuɗin ba alkhairi suke ginawa da shi ba, a'a, wurin da ake alfasha su Bala Lau suka gina a Abuja. A zo a shaƙe ni ne mai ɓarota in ban je na nuna wurin ba, kuma da bakin su suka ce sun gina gidan baki. Me ma'anar gidan baki? Sun kasa faɗa ne sai mun gina hotel, saboda duk wanda ya ji sun ce mun gina hotel za a gane wurin iskanci aka gina. Amma suka ce wai sun gina masaukin baki. Malami nawa ne zai iya zuwa a matsayin malami ya taho da mace ba tashi ba kuma ya ce mata shi ce, kuma a shiga a yi zina a wurin? Eh? To saboda haka wallahi abin da kuka shuka ne kuke girba. Man garasa kairan hasada kairan. Hasada khairan. Wa man garasa sharran hasada sharran. Wanda ya shuka alkhairi zai kwasa, wanda ya shuka sharri ma zai kwasa. To sharrin da kuka shuka, ya kai Bala Lau, ya kai Yahaya Jingir, ya kai Kabiru Gombe, ga ƴaƴan ku na cikin ku yanzu sun zo suna mai muku martani. Wallahi tallahi wa'innan wahabiyawan su ne mutanen da Allah ya siffanta a cikin Alƙur'ani. Su ne mutanen da Allah ya gaya wa Annabi: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Wallahi su ne. Su ne mutanen da manzon Allah ya gaya cewa kada ka sake in irin su ya mutu ma ka je ka yi mai sallah. Allah ya hana Annabi Muhammadu. Su waye? Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqina. Eh? Wanda iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasulu. Ko? Wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibuna. A baki ne suke faɗan musulunci, a baki ne suke faɗan annabi, amma zuciyarsu ba ta ƙaunar manzon Allah. Daga an faɗa wata falala ta annabi sai su ce bai kai ba. Daga an faɗa wata daraja ta annabi sai su ce bai kai ba, amma duk abin da zai zama zai nuna kaskanci da manzon Allah sai su ɗauka su ɗaura wa manzon Allah. Iyayen annabi ƴan wuta ne, annabi na fitsari a tsaye, amma an ce annabi ya ga Allah sai su ce ai annabi bai ga Allah ba, saboda suna ma annabi hassada. An ce annabi haske ne, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, su ce annabi ba haske ba ne. In an ce annabi shine farkon halittar Allah, su ce ƙarya ne, annabi ba shine farkon halitta ba. Duk abin da ya zama na girma da daraja wanda za a jingina ma annabi, zaka samu wahabiya suna korewa annabi, suna ganin annabi bai kai ba. Amma duk abin kaskanci, a ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi, ya ƙwace wata mata mai suna Safiya a hannun mijinta, ya zo ya kusance ta a hanya a ranan, a ce manzo Allah ya yi fitsari a tsaye, a ce duk ga su nan abubuwa irin wannan sai sun yi ƙoƙari sun inganta. Amma duk abin da ke faɗan darajar manzon Allah, annabi ya ce idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimu, in kun haifa da kun sa mai suna Muhammadu ku girmama shi. Sun ce wannan hadisin ƙarya ne saboda ya faɗi girman manzon Allah. Wannan ita ce wahabiyya, wanda wallahi duk wani ba wahabiyar kuka sani a duniya, wallahi ɗalibin Abdullahi bin Ubay bin Salul ra'sul munafiqina ne, ɗalibin sa ne. Kuma wallahi al'azimu su ne wanda Allah ya saukar da suratul munafiquna a kansu. Wallahi tallahi su ne. Su ne waɗannan mutanen. Su ne, domin ba sa son annabi. A bakin su ne yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa a bakin su ne abin da bai kai zuciyarsu ba. Sun zama irin mutanen da amartukal kaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqiluna? Ya wahabiyya, ya wahabiyya, afala taqiluna? Ba ku da hankali ne? To lalle wannan yaro wallahi kaɗan kuka gani. Eh, wannan yaro ba kawarije ne, kuma daga cikin ku ya fito. Ba wanda ya sai ce wani yaro dan dariƙa ne. Ba wanda ya sai ce wani yaro dan dariƙa ne, ba kawarije ne. Abin kada karantarwa ku da kun bari an ci gaba da koyarwa irin na Allah, irin na manzon Allah, wallahi da ba a samu irin wannan bala'in ba. Da ba a samu irin wannan bala'in ba. Gashi nan bala'in daga gindinku yake fitowa, kuma wallahi yanzu kuka fara gani. Ba dai taɓa Shehu Tijjani ba, Sidi Abdulkadir Jilani, Shehu Ibrahim, Shehu Dahiru Bauchi, Sheikh Maulana Sharif Saleh, wallahi ƴaƴayenku da jikokinku daga cikin ku za su fito su yi ta hawa kanku. Wallahi Allah zai kawo su sai sun yi fata-fata da ku. Wallahi tallahi muna gaya muku. Da saboda haka wannan tsokaci ne, ba tsawaitawa zan yi ba akan shi wannan yaro. Wannan yaro ba wahabi ne. Jama'a suna ta tura min bidiyon, suna ta tambaya wai shin wannan yaron, shin wai wannan yaron wata aƙida yake? To wannan yaron kaga dama ka kira shi ɗan izala, in ka ga dama ka kira shi basalafi, ɗan salafiya, in ka ga dama ka kira shi ba wahabi, ɗalibin su ne, a bar musu kayan su, jikan su ne, ɗan su ne, a bar musu kayan su. To saboda haka ƴan uwa, ba tsawaitawa zan yi ba. Lallai ilalla wannan yaro haihuwa ce daga cikin gidan wahabiyawa, kuma koyarwar su ce, tarbiyyar su ce, kuma gashi yanzu Allah ya kawo shi, ya zo yana mayar musu da martani akan abin da suke Ɗauka suke jingina ma sufaye. Yanzu ya tabbatar mana da duka wa'annan malaman kafirai ne, ƴan wuta ne, duk wanda ya bi su ma wuta zai tafi. Ya tabbatar, gashi da kunnen ku kun ji, duk wanda ya fi su ainihin wuta zai tafi.
Daman barewa ba za ta gudu ba.
Ɗan ta ya rarrafe. Kuma ya zo ya ce wai da kai hoto, wai wanda ya hoto, da kai hoto gara kai zina. Mai hoto ya fi mai zina zunubi. Kaga wannan koyarwar Izala ce. Mai koto ya fi mai zina zunubi. Ai mun karanta wannan aya, wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum kushubun musannada. Musa Nasir, mun karanta wannan aya. Mun karanta ta a baya. Su ne Wahabiya, wa iza ra'aytahum, in ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai baka sha'awa. Kayan su zaka kaman kayan annabawa. Wa in yaqulu tasma, amma in suna magana ka tsaya ka saurari maganar su, ka annahum kushubun musannada, kai ka ce azara ne abin rataya, maganar kaushi take da shi, babu daɗi. Gashi nan ai kuna ji daga bakin ƴaƴansu ko? Wane kafiri, wane kafiri, wane dan wuta. To alhamdulillah da yake ba bakin mu aka ji cewa duk ku ƴan wuta ba ne, a bakin ɗanku ne. Saboda haka wannan shine abin da zan iya faɗa. An turo min bidiyon nan ya fi ainihin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba. An turo min su. An fahimta ko? Shine in Allah ya so ya yarda. Allah ya datar da mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai Wahabiyawa, wallahi Allah ya fara tona muku asiri, asirin ku ya tonu. Abin da kuka shuka gashi nan kuna girba. Abin da kuka shuka gashi nan, in kun gyara ƴaƴanku su gyara, in ba ku gyara ba haka za a yi ta tafiya. To alhamdulillah ƴan uwa, za mu dakata a nan, ba tsare ta za mu yi ba. Program ɗinmu na gaba, akwai wani bidiyo da ake ta turo mana na Maulana Professor Ibrahim Makari, wata sallah da ya gabatar, an turo mu, ina ga sun ya fi mutum 100. Wannan sallah ya faki kenan, ba yawa sai lada. Wannan sallah sai kai sallah wacce tafi wannan tsayi da natsuwa, amma bata kai ta lada ba. Sai kai wacce bata kai wannan lada ba. Ai sallah ikhlasi ake buƙata, kuma me yake zuciya sauri? Tasbihin da shi Professor Ibrahim Makari zai yi, tunda ya riga ya saba da tasbihi, ba irin zuciyar ku bace da bata tasbihi sai an zo cikin sallah, sai ya tasbihi, zai iya maka tasbihi biyar ko shida ko bakwai a cikin sakan ɗaya. Kai ko ba za ka iya ba. Me ake buƙata dama a cikin sallah? Tasbihi, ko ɗaya kai ko biyu kai ko uku kai yayi. Zan zo in yi magana akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya kwana, Allah ya ƙara kusanci.